Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani sabon bala'i ya shigo ƙasar Hausa. Tinubu ya sake aikawa sojojin Nijar saƙo. Wani sabon ibtila'i ko kuma bala'i mai cike da ban tsoro ya danno ya shigo ƙasar Hausa, wanda aka ce ya faro daga jihar Katsina zuwa sauran jihohin Najeriya, wanda yanzu kuma yana cikin jihar Kano. Abin dai kamar almara, kamar tatsuniya, ta wata fuskar ma kamar ƙarya ne, amma kuma san ba ƙarya ba ne, gaske ne. Inda wasu mata suka bazu a cikin gari suna shiga gidajen mutane, kuma da zarar sun shiga za su nemi taimakon a ba su ruwa su sha, ko kuma su nemi buƙatar shiga bayan gida wato ban ɗaki. In dai har an ba su ruwan kuma sun sha, ko kuma an ba su dama sun shiga ban ɗakin, shi kenan magana ta ƙare. Lamari kuma ya gama ɓaci, sai dai kawai addu'a. Wato dai waɗannan mata masu shiga gidajen mutane sun fito ne daga cikin ƙungiyar asiri ko kuma ƙungiyar matsafa, wanda da zarar sun shiga gidanka kuma ka yi musu abin da suka buƙata, shikenan sun tafi da jininka. Wato dai kashe mutane suke yi ta hanyar tsafi da asiri, wanda ba duka ba zagi. Dabara kuma da matan suke yi shine za su zo su ƙwanƙwasa maka gida idan sun ga gidan a rufe. Kana buɗe gidan ba sai sun buƙaci magana da kai ba, kawai za su kutsa kai su shiga ciki. Idan kuma sun yi sa'a sun tarar da gidan a buɗe wato ba a rufe ba, kawai kutsa kai suke su shiga. Idan sun samu sun shiga kuma sai su je su gaida mutanen gidan, kai ka ce wasu mutanen arziki ne. Sannan sai su yi yanayin tausayi da yanayin neman taimako ta yadda idan an gansu za a tausaya musu. Daga nan kuma sai su nemi a ba su ruwa su sha ko kuma suna buƙatar shiga ban ɗaki. Da zarar an yi musu ɗaya daga cikin abin da suka nema, shikenan magana ta ƙare. Wasu kuma daga cikin mata matsafan da suke zuwa idan sun shiga gidan mutane an kuma yi musu abin da suka buƙata. Idan wanda ya taimake su namiji ne, shikenan sai ya nemi azzakarinsa ya rasa. Idan kuma mace ce ta taimake su, sai su yi awon gaba da nonuwanta, wato sai ta nemi nonuwanta ta rasa. Tabbas wannan ba ƙaramin bala'i da tashin hankali ba ne. Tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood kuma matar darakta Hassan Giggs wato Muhibbat Abdulsalam ta ba da labari tiryan-tiryan yadda wannan tashin hankalin ya shigo ƙasar Hausa musamman jihar Kano. Ga kuma abin da Muhibbat ɗin take cewa.
Jama'a masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Allah ku tsaya ku kalla bidiyon nan ku saurara, idan kun ji mu sharing. In Allah ya sa a dalilin ki ko a dalili na Allah ya saving ɗin wani rayuwa, kun ga abun farin ciki ne a gare mu. Wani musiba ne ke yawo yanzu, da a Katsina yake faruwa, a Bakori a Katsina. To, yanzu har abin ya shigo Kano, ba mu san jihohin da abin zai shiga ba, Allah dai ya mana tsari. Yanzu wasu mata ne aka baza 'yan mafiya. Ba a san dalilin da yasa suke wannan abun ba. Sai su kwankwasa maki gida. Ko kuma in suka ga gida a buɗe kawai sai su faɗo maka cikin gida. Idan suka kwankwasa gida ko suka faɗo cikin gida, the first thing da za su fara cewa shine za su sha ruwa ko kuma su ce dan Allah za su yi fitsari. Kuma kun san mata mun saba haka, gida ko ba mu san mutum ba za mu faɗa mu ce kaza kaza. To idan mutum ya zo miki gida, ce musu ba a fitsari a nan kuma ba a shan ruwa a nan. Mutum na fita ku bi shi da ayatul kursiyu. Mugaye ne, azzalumai ne. Mugaye ne, azzalumai ne. Ubangiji Allah kai mana katangan ƙarfe da su. A bakka ma da talaucin nan da masara ya zama 1516, shinkafa gerawa 2728. A banmu da wannan mana. Sannan kuma an ce wasu mazajen wai ana kwashe musu balance. Shi ma abin ya dawo, dama can ana yayinsa da can can can, to abin ya dawo. Su kuma mata wai mutum mace sai ta nemi abin nan ta rasa. Su dai maza ana kwashe musu balance a yanda suka faɗa, saboda ba na so in faɗa me ke faru, in faɗi sunan abun a ce na yi batsa. Kowa dai ya gane me nake nufi. Amma na matan nan masu ƙwanƙwasa gida su ce za su sha ruwa ko za su yi fitsari, yanzu shi ake yayi. Dan Allah da Annabi in ya faruwa ku ce a'a, gidan nan ba a shan ruwa, gidan nan ba a fitsari. Ku hankaɗa mace ku bita da ayatul kursiyu. Yaran mu mu tabbatar cewa suna azkar kafin su fita. Mu ma kan mu manta da azkar. Wallahi Allah duk wanda ya bar maganan Annabi to shi ma ya san me zai shiga. Magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ce ku yi addu'a in za ku fita. Duk abin da za ku yi, ku yi addu'a, kuma duk mai yawan addu'a wallahi zai ga daidai.
Subhanallah. Wannan al'amari da ita Muhibbat ta ɗan sakaya bata fito da abubuwan ƙuru-ƙuru ba. To.
To amma ga sautin murya wata baiwar Allah wadda ita ganau ce ma ba jiyau ba, wato ita ta ga abin a zahiri ba labari aka bata ba.
Kayan abinci Anti Fati ga wuya a nan ɗin ma, kuma ga wata masifa da ta zo mana. Anti Fati, a taya mu da addu'a, a taya mu da addu'a. Ɗauke gindi yanzu ake, mace kuma a ɗauke nono. Ina wannan ɗin nan, wannan inna yar gidan inna ni, wannan mai ƙaramin kan nan, mahaukaciya budurwan nan mai nono, ita ma babu, in gaya miki an ɗauke mata nonon ta, ta rasu. Wallahi ɗauke wannan ake. Ɗan gidan wannan ɗin nan ma jiya aka ɗauke mai gindinsa. Eh, ɗan gidansu, eh, Sakaruta an yi me? Shi ya ɗauke aka yi. A'a, shi gindi ma aka ɗauke mai wallahi. Kuma da wannan wa take da suna, kin ji yarinyar nan Bille, ita ma jiya aka ɗauke wa ɗanta, wai ɗanta gindi. Yau kuma suka ce a taya mu da addu'a, mutane wai su 20 ne suka baza a gari. Masallaci ma fa sallar juma'a nan gindi a hannu aka yi sallah. Kowa ce ake balas ɗinka yana ne su ce eh. Wallahi anti ba ta abun ba daɗi. Yayan mu dai ba ma so ma su yi nisa da mu. Yanzu gobe sunan Jummai duka za mu sa su a gaba mu tafi da su mu da su. Wallahi anti Fati, a taya mu da addu'a, muna cikin matsala wallahi. A mana addu'a, Allah ya yi mana wannan masifin. Ya Allah Ubangiji, Allah ka nuna mana ƙarshen masifin nan. Ya Allah ya Ubangiji, mu huta. Wallahi an gaya miki yar gidan innanin nan babu ta rasu, mai ƙaramin kan nan, budurwan nan buttala uku, wallahi babu ta rasu. Ita kuma shi kuma yau kuma na ji an ce gwaggo mai caji ma an ɗauke ma an cire.
Da dukkan alamu dai ita kanta wannan mai ba da labarin bata fahimci haƙiƙanin abin da ke faruwa ba, tunda har tana faɗa tana dariya, duk da cewa ta san waɗanda abin ya faru da su, amma kuma tana ba da labari tana dariya. To yanzu dai wannan magana ta ibtila'in nan da ya kunno kai ta gama karaɗe ko ina da ko ina, wato babu inda ba a san maganar ba. Saboda a halin yanzu ma a jihar Kano da sauran jihohin da abubuwan ke faruwa babu zancen da ake tattaunawa kamar wannan magana. To Allah ya kyauta ya kuma kare mu, amin. Wannan kenan. A wani labarin kuma, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake aika saƙo zuwa ga dakarun sojin da suka yi juyin mulki a Nijar, wato su Abdulrahman Tchiani da jama'arsa. Tinubu dai ya aika wannan saƙo zuwa ga Abdulrahman Tchiani da jama'arsa kan cewa su mayar da mulki ga Muhammad Bazoum a nan da watanni 9 masu zuwa, kamar da ya faru a Najeriya a shekarar 1990. Tinubu a matsayinsa na shugaban ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ya faɗa cewa idan Abdulrahman Tchiani da jama'arsa suka sassauta akan wannan batu na juyin mulki da suka yi a Nijar, to ƙungiyar ECOWAS ma za ta sassauta musu akan takunkuman da ta ƙaƙaba musu.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar ba da magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen ba da maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan ba da maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah.
Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir, tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road, daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan, a cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.